Sai mai tambaya na ga malam cewa yake, shin wai malam, zan iya ɗaukan zakka in ba wa matata da mahaifiyata?
Zakka hakki ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya cire da kansa, ya faɗi abin da za a cire, kuma ya ce za a ba mu wasu mutane, ya ayyana su da kansa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma ya ce hakki ne da ake karɓa daga gurin mawadata a ba wa talakawa.
Haka ne.
Saboda haka ya kamata masu hali su sani cewa ba alfarma suke yi wa
wanda ake ba su ba.
Wanda ake ba su ba. A hakki ne.
Haƙƙinsu ne.
Shi yasa kaga a tarihin da, ai idan za a cire zakka, idan talakawa sun san ana cire zakka rana kaza, zuwa suke yi su taru.
Na'am. Ƙwarai ko, don a ba su.
Inna balawnahum kama balawna ashabal aljannati idh aqsamu la yusrimunnaha musbihin wa la yastasnun fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kasarim fatanadaw musbihin. A kissar a cikin suratu Nun, suratul Qalam, cewa sun ji labarin za a cire ne, sai su kamar yadda baban su, mahaifin waɗannan yara yake cirewa da Su kuma sai suka yi ƙoƙarin ganin su ɓoye.
Ya saba bayarwa. Na'am.
Kaga dai muhallin shahid kenan. Sannan wato ana bayarwa galibi man buƙata. Zancen da ya yi kuma, shin ana iya ba wa mahaifi Ko mata?
ko mata?
Duk wanda ciyar da shi a kanka wajibi ne, ba a baka ba shi zakka. Yanzu ba za ka ɗauki zakka ka ba wa ɗanka ba, ba za ka ɗauki zakka ka ba wa matarka ba, domin iyalinka ne duka su, kuma ciyar da su ne Wajibi ne.
Wajibi ne ka ciyar da su. Na'am.
Mahaifinka ciyar da shi ai ba wajibi ba ne bisa asali, inda yana da shi. Yanzu babanka miloniya ne, zaka ciyar da shi, amma matarka ko miloniya ce, Dole ka ciyar da ita.
Okay, yana da shi. dole ne ka ciyar. Tabbas.
Amma mahaifinka in ba shi da shi, ciyar da shi kuma Wajibi ne.
wajibi ne. Na'am.
To gafata malam, kai da ka kai ka cire zakka, sai zamto cewa alakar ka da mahaifinka shine za ku haɗe ta ba shi zakka.
Eh ba.
Wani irin rashin rabo ne haka? Amma da ka ce mana shin kaninka, wanka za ka iya bashi zakka, sai ce ai shi ciyar da shi ba wajibi ne akan ka Bal ma ka ɗauki zakkar ka ba ma wani kaninka ko wanka, zai zamto double zakka ce, domin ga ta sadaka, ga kuma sadar da zumunci.
Ba wajibi ne akan ka. Ya sila. Gaskiya ne.
Yawwa, amma ka san ya halatta kuma ita matarka ta baka zakka.
Ai.
Eh, idan kana da mata mai jaura wanda ta mallaki abin da ya kai ta cire zakka, kai kuma mara shi ne, ai ana samun haka.
Cire zakka, na'am.
Sai ga mijin gashi talaka fitik, matar kuma mawadaciya.
Haka ne.
Kuma dole ka ƙyale ta, rabanta ne. Ba za ka ce kawai bari ka shiga cikin arzikin ta kai ma kai faca ka ba.
Ka fanta ma ba.
In kai haka baka kyauta ba. Idan kana talaka ka kama mutuncin kanka da darajar kanka, sai ka yi kima.
Na'am.
Wa ma za a ji, ina ma za a ji mata dai akwai zaman lafiya malam, tana da wadatar, ina za a zo ta wajen zakka? Sai dai in kana da wata matar.
Gaskiya ne.
To sai yawa.
Nan kuwa.
Malam Usman.
Na'am.
Matar Abdullahi dan Mas'ud ta je gurin manzon Allah ta ce, ya Rasulullahi, Abdullahi dan Mas'ud talaka ne, ɗawainiyar gidan ma da yawa ni nake ɗauka.
Allahu.
Shin zan iya ba shi zakka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata eh. Shi yasa Imam Bukhari yayi babi da ke gwada halaccin mata za su iya ba wa mazajensu zakka.
Na'am.
Saboda haka sai ya koma gida. Na san cikin iyalanka akwai wacce ke mai jora, na sani. Saboda haka a faɗa mata cewa ya halatta ta bada zakka in dukiyar ta ta kai ta ba ta bada zakka.
Ta ba mijinta.
Eh.
Na'am.
Na'am.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.